Jaruma Samira Ahmad, tsohuwar matar TY Shaban, wato mahaifi a gurin yaron mawaƙin nan wanda aka fi sani da Free Boy. Wato ta yi wani abin alkhairi, abin a zo a gani, wanda ya cancanta a yaɗa wa al'umma domin su yi koyi da irin al'amarin da ke faruwa. Kamar yadda muka sani, a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wani al'amari ya shigo cikin zuciyarsu tamkar wata gasa yayin da ake gudun ya da ƙanin wani, amma ta wajen tallafawa bayin Allah mabuƙata kamar yadda kowa ke gani a kafafen sada zumunta. Ko a baya-baya an ji irin taimako da irin su Hadiza Aliyu Gabon suke yi, kamar lokacin da ta taimaki mashiryin shirye-shiryen fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Arrahus da kusan kuɗi naira 500,000. An kuma ji lokacin da Moɗa kafin a yanke masa ƙafa, shi ma tallafi da ya ringa samu daga masu shirya fina-finan. Haka zalika, a cikin wannan tikin da ake yi, sai kuma ga jarumi Adam A. Zango inda ya ɗauki nauyin 'ya'yan talakawa mutum 101 akan adadin kuɗi wajen miliyan 47 nauyin karatunsu daga SS1 zuwa SS3. To ana jika da jin hakan ne kuma sai muka samu rahoton Samira Ahmad, tsohuwar matan TY Shaban, ita ma ta tallafa wa wannan bawan Allah, wannan yaro mai suna Al'amin, da kuɗi naira 500,000. Shi dai wannan yaro da kuke gani mai suna Al'amin ya kamu da wata cuta ce da ya kama cewa sai an fitar da shi ƙasar Indiya, wanda ƙarshe haka aka tuntuɓi likitoci daga ƙasar Indiya suka yi ƙiyasi akan cewa yaron sai an yi masa tiyata kala ɗaya har kala uku, wanda kuma alƙalimar kuɗin suka kama naira miliyan 4. Haka dai mahaifin wannan yaro ya sanar da Fauziya D. Suleiman, wadda ita kuma Fauziya D. Suleiman kowa ya santa a gurin jajircewa wajen taimakawa bayan Allah, wajen shige musu gaba domin nemawa marasa ƙarfi dama. Haka aka dai ta roƙon bayan Allah, aka cicciɓa da abin da mahaifin yake da shi da abin da aka samu, aka haɗa aka fita da yaron nan Indiya. A halin yanzu an yi yaron nan aiki ɗaya, an masa aiki na biyu, amma kuɗin mahaifin wannan yaro ya ƙare, abin da za su ci abinci ma ba su da shi. Hakan ne ya sa mahaifin ya ji kunyar ƙara tuntuɓar Fauziya, sannu a hankali yake neman tallafi ta wani ɓangare. Cikin ikon Allah, Fauziya sai ta samu wannan labari, shine ta ƙara roƙon bayan Allah da cewa a taimaka, ga fa halin da wannan bawan Allah da kuma ran wannan yaro yake ciki. Hakan ne ya saka Fauziyar, bayan ta fitar da wannan sanarwa ba da daɗewa ba, ta saka account number na mahaifin wannan yaron da lambarsa ga dukkan mai neman wani ƙarin bayani. Hakan ne ya ba Samira Ahmad dama ta ɗauki lambar, ta kira mahaifinsa, suka yi magana, ta tura masa naira 500,000. Hakan ne ya saka ta ce kuma ba ta so a sanar da wannan abin alkhairi da ta yi, amma mahaifin wannan yaro bai ƙasa a gwiwa ba, ya sanar da Fauziya D. Suleiman cewa ga abin da Samira Ahmad ta aiwatar. Don haka Fauziya ba tare da ɓata lokaci ba ta yi mata godiya, shine ta wallafa wannan jawaban a sashinta ko kuma fejinta na Instagram domin nuna godiya ga Samira Ahmad ɗin, duk da bata so a bayyana wannan aikin alkhairin ba. Ga abin da Fauziya ta wallafa a shafinta na Instagram game da Samira Ahmad.